Karanta abin da ya shafi ilimin hadisi ne, akwai musulman hadisi wanda ake karanta Misbahur Rawi. Ina ne inda za a tashi?
موضوعه الإفك على الرسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الموضوع حديثي wanda yake mawru'i, bayani akan hadisi wanda yake mawru'i, wanda an faɗa cewa a dukkan hadisan da aka ce ba a karɓa in dai dangane da suka ne a cikin marwaita, to mawru'i ya fi kowanne muni.
Na'am.
Ya gabata gare mu a baya, wa sharru halid da'ani mawru'un.
Mm.
Hadisi mawru'i ya fi kowanne hadisi muni. Mawru'uhu al-ifku ala rasuli buguran lidinihi wa nailal suli min duniya wal jahala wa nasra mazhabi aw litisab al-ajri kal muraggibi ala al-ibadati ka qur'anin suwar biwar'i farliha fazan naw'u arar منه حديث الأرض وقفرائل سما نبينا وسايا لعلي. موضوعه hadisi wanda yake mawru'i al-ifku ala rasuli shine hadisin da aka kaga aka dangana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
A hadisin da kaga aka yi bai da isnadi, ko aka kage hadisi aka dangana ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine hadisin da yake ƙarya. Hadisi in ya zama a cikin isnadin akwai wani marwaici wanda an taɓa kama shi da ƙarya, to wani hadisin sai ya zamo mawru'i. Sai ya zamo mawru'i. Illa iyaka a nan abin da ya dace a gane shi ne su malaman hadisi suna da tsare-tsare daban-daban wanda suke tafiya a kai.
Na'am.
Shi yasa misali don sun ce hadisin nan in dai dangane da wannan isnadin ne mauru'i ne, to haka ba wai yana nufin dole ta ko ina hadisin ya zama mauru'i ba. Yau saboda misali hadisin da ake ganin mutawatiri ne ƙwarai ta ko ina, kusan ana ganin a hadisai ma da suke mutawatirai kamar ba a shi, shine man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadisin nan mutawatiri ya inganta, ya zo daga ruwayar sahabbai da yawa, wasu suka ce sun kai 75 ma, yadda Jalaluddin Suyuti yake faɗa a alfiyarsa ta hadisi: 75 rawau man kazzaba wa minhum al-asharatu summa intasaba lahu hadisu rafi lil wal hawl wal masi ala al-khuffayn. To amma ga hadisin nan in ya zo ta isnadi da yake a wannan isnadin akwai ɗaya makareci, to malaman hadisin sun ce wannan hadisi dangane da wannan isnadin mawru'i ne. Shi yasa a koyaushe malaman hadisi suke hukunci akan hadisi, to duban isnadin da aka kawo hadisin da shi ne. Wannan bai kore a ce ta wani waje ya zo da isnadi ingantacce ba, ko ta wani waje ya zo da isnadi kyakkyawa ba, ko ta wani waje ya zo da isnadi wanda yake rarrauna bai munin a ce mauru'i ne ba. Wanda irin wannan shine a yau wasu da yawa ba sa iya bambancewa daga masu da'awar ilimin hadisi.
نعم.
Haka nan kuma hadisi ta ya zo mauru'i amma ma'anarsa ya zamo ta zo ta wani hadisi wanda yake ingantacce. Shi ma dai irin wannan su da yawa wasu da yawa a yau masu da'awar ilimin hadisi ba sa iya bambancewa, saboda so da yawa ilimin nasu yana magana ne da mutane wasu keɓantattu wanda sun san tsarin ilimin hadisi. To amma su sai su ɗauko ilimin nasu su ce za su magana ga ammawa da shi, wanda irin wannan sai ya zama wani fitarwa ne ga ammawa. Yanzu misali, addini ya zo da a kula da maƙoci, ƙur'ani ya zo da maganar maƙoci, wal jari zil qurba wal jari zunubi was sahibi bil janbi, magana ce ta ƙur'ani. Dole a addini a kula da maƙoci, musamman maƙocin da yake ba kawai maƙotaka ba, ga ƴan uwantaka, ko kuma a maƙocin da yake ba ƴan uwantaka sai dai maƙotaka. To ta yiwu akwai hadisai da yawa wanda suka zo a kan matsayin a kula da maƙoci ko? To amma ta yi a samu wani hadisi wanda za a ce wani hadisi mauru'i ne, amma ya zo da maganar a kula da maƙoci, cewa ai wanda ma bai kula da maƙocinsa ba ga abin da yake jiransa. To irin wannan ɗan karambanin wani lokacin sai su ɗau hadisin nan su kai shi gaban ammawa, kuma su ce ai hadisi ne maudu'i gaba ɗaya bai tabbata ba. To wani ƙashin shi wanda yake ami abin da zai fahimta daga wannan magana ta su shine Ashe ma maganar wai a kula da makoci ba wata magana ce da addini ya zo da ita ba. Kaga kenan an yi amfani da ilimi an kore abin da yake tabbatacce da ilimi.
No.
Yaushe yasa a koyaushe irin wannan masu da'awar ilimin hadisin ya kamata su fahimta. Wani lokacin magana wadda za a yi da ammawa ba wadda za a yi da malamai ba ce. Magana da za ta yi da malamai daban, magana da aka ce ta dace a yi da ammawa daban. Kamar likita ne ko pharmacist mai aikin magani ya daga wannan ya ce wannan paracetamol ɗin bai da kyau ya abin. To wani lokacin wanda yake jahili in yaji sai ya ɗauka kamar an ce duk paracetamol ma ba shi da kyau. Ta yi shi wannan da aka ce bai da kyau saboda wani dalili ne ya yi expire ko waɗanda ma suka haɗa shi ainihin kamfanin da suke ba gwanaye ba ne, ko an ma yi tahalilinsa, an yi tahalilinsa an ga ba ma ainihin paracetamol ɗin ba ne, ko abin da aka sa a paracetamol ɗin bai kai yadda aka ce a sa ba, amma standard ga yadda ake buƙata a sa a kowace ƙwaya, amma wannan ba haka aka sa ba.
No.
Misali ana cewa paracetamol ne 500, 500 ne, wato ma'ana unit ɗin da ke cikinsa 500. To ta yi wannan gaba ɗaya abin da aka samu a ciki 300 ne ko 350. Kaga shi likita na sosai ko pharmacist na sosai zai ce wannan bai da kyau. Amma haka ɗin dan ya ce wannan bai da kyau yana nufin duk wani paracetamol ba shi da kyau ko kaɗan ba haka yake nufi ba.
No.
To shi yasa a so da yawa wanda suke da awon cewa su malaman hadisi ne a yanzu sukan yi magana da sukan ɗan jefa mutane a cikin ɗimuwa, saboda magana ce wadda za a yi da malamai amma su sai suka ɗauko ta suna yi da waɗanda ma ba malamai ba.
No.
Yasa su wanda suke malamai ba fahimtar da za su yi wa magana sai ta yi ta zamo bahaguwar fahimta. To wa hadisi dai mawru'i shine hadisin da yake kaga aka dangana ga annabi, ko kuma an samu wani a cikin ruwaya a cikin marwaitan a isnadin wanda yake makareci. A buguran lidini shi a nan sai ya kawo dalilan da sukan sa a ajiye hadisai na ƙarya. A cikin masu ajiye hadisai na ƙarya akwai masu ajiye hadisai na ƙarya don ƙin addini. Daman su gaba ɗaya su suke masu rikitar da addini, shi yasa sun kan kawo hadisai na ƙarya su ajiye. Buguran ɗin maf'ulun li ajalihi ne, ya cika sharuɗan duk da ake buƙata a maf'ulun li ajalihi, saboda su wanda suka ajiye ɗin su ne masu gaba da addini, kuma sanda suka ajiye hadisin na ƙarya sannan ɗin ne suke nuna gabarsu da addini. Ɗaya daga cikin abin da yake cakuɗa lamarin addini ko yake rikita lamarin addini shi ne hadisan nan mawru'ai. Wasu da yawa cikin hadisan nan mawru'ai sun rikita wasu ɓangarori da yawa na addini. Wa naila suri, wasu kuma dan neman abin da suke buri min duniya, daga duniya. Wasu sukan ajiye hadisin dan samun duniya, kamar a gaban sarakai akwai wanda suka ajiye hadisai na ƙarya wanda suke taimakawa ko suke ɗaura gindin wata fahimta ta wasu sarakan ko wasu abubuwa da wasu sarakan wanda ba don komai suka ajiye hadisin ba don neman duniya, wasu kuma don neman shuhura. Wal jahala, wasu kuma sun ajiye hadisan don jahilci, sun ajiye hadisai na ƙarya don rashin sani. Nasara masabi, wasu sun ajiye hadisan na ƙarya don ƙoƙarin taimakawa wata masaba, kamar wanda ajiye hadisi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a al'umma za a yi wani da ake kiransa Muhammad ibn Idris, wato yana nufin Imam Shafi, wai ya fi cutarwa ga addini fiye da Iblis, wanda ya yi haka ne don ganin cewa a inda yake da masabar Imam Shafi ta bayyana sai ya zamo masu bin masabar da shi yake kai sun bari sun koma masabar Imam Shafi. To sai ga wai barayi wani abu wanda zai cizguna wa Shafi'awa, wanda zai cizguna wa Shafi'awa saboda su kamar sun cizguna masa sun bayyana masu bin sa sun zamo kaɗan, an koma bin su. Au lihtisabil ajal, wani lokacin masu ajiye hadisai mawru'ai suna yi ne dan a ganin su wai ta haka za su samu lada, suna yi ne wai dan a ganin su za su samu lada. Ina misali kalmuraggili alal ibadati, kamar wasu hadisai na ƙarya da aka yi dan kwaɗaitarwa bisa ibadu, ka ƙur'anin suwar, kamar ƙur'ani dangane da surori, a ce kowace sura ta ƙur'ani akwai hadisin da ya zo a cikin falalarta.
Shine biwar ifarliha ta ajiye hadisan da suke bayani akan faralarta. Fazan nau irin wannan arar ya fi kowane cutarwa, saboda ya zo da magana wadda ta yi kama da gaskiya, alhali ba lallai gaskiyar ba ce.
No.
Akwai hadisai ingatattu amma ba yawa ne da su ba wanda suka zo a cikin faralar surorin Ƙur'ani.
No.
Mafi yawan surorin Ƙur'ani da ake kawo hadisai na faralarsu, to hadisan mawru'ai ne. Hadisan mawru'ai ne, kamar Fatiha akwai hadisai ingantattu da suka zo da faralarta, kamar Bakara, kamar Ali Imrana, kamar suratul Kafirun, kamar suratul Nasr, kamar Qul Huwallahu, kamar Falaq da Nas. Duk wayannan surorin akwai hadisai ingantattu ko kyawawa da suka zo a game da faralarsu. Amma a ce kowace sura ai akwai hadisin da ya zo a cikin faralarta, to wannan magana ce wadda take a hadisai ne mawru'ai da yawa ake amfani da su, irin yanda Zamakhshari ya kawo a ƙarshen kowace sura, ko Razi ya bi shi a wajen kawo irin wannan da makamantansu. To irin wannan hadisai ne wanda suke mawru'ai. Min hadisul urz, hadisin da ya zo a gaba da faralar shinkafa yana cikin hadisan da suke mawru'ai, cewa ita shinkafa da a ce mutum ce da an yi mutum mai haƙuri, da an yi mutum mai haƙuri. Wa fara ilisu ma nabina. To na hadisi ne mawru'i. Haka nan hadisan da suka zo da yawa a cikin fifikon da ke cikin ambato da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mafi yawan wannan hadisan hadisai ne mawru'ai. Akwai ɗan kaɗan wanda ba su kai lissafin yatsu na hannu ɗaya ba wanda yake tabbatattu a nan ɓangaren, amma mafi yawa hadisai ne wanda suke mawru'ai. Wasayan li Ali, ko wasiyoyin manzo sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aliyu kaza, ya Aliyu kaza. Malamai suka ce wannan wasiyoyin na da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Sayyidina Ali wanda yake ingantattu a ciki ba su wuce uku, huɗu ko biyar ba. A mafi yawa da aka kawo su shafi da yawa duk hadisai ne wanda suke mawru'ai, wanda suke ba su da hujja. In aka duba littafin tarihi wato na Shehu Muhammadu Bello ɗan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, za a ga a ciki ya kawo wani bayani da wani malami ya a kan littattafai da yawa wanda galibin su hadisai ne mawru'ai. Haka nan wasu malaman da yawa sun yi bayani akwai littattafai da yawa wanda galibin su hadisan da suke kawowa hadisai ne waɗanda suke mawru'ai. Shi yasa a irin wannan littattafan sai a ce dogara da su 100% ba daidai ba ne. Abin da yake akwai dai, malamai sun ce duk inda yake an samu hadisi mauru'i, to in ka san hadisi ne mauru'i to ba daidai ba ne ka ruwaito shi ba tare da ka faɗi matsayinsa ba. Yanda Hafiz Zainuddin al-Iraqi yake faɗa a siyasa ta hadisi, wa kaifa kana lam yujizu zikrahu liman alim ma lam yubayyin amra.
No.
Duk yanda hadisi mauru'i yake, to malamai ba su halatta a ambace shi ba ga wanda yake ya san cewa mauru'i ne, sai fa in ya haɗa da bayanin cewa wannan hadisi mauru'i ne. Shi yasa magana na hadisi mauru'i magana ce babba wanda yanda aka fara faɗa tana buƙatar cikakken takatsantsan, saboda idan kake za ka yi wata kawo cewa ana hadisi mauru'i ne, wannan hadisi ne mauru'i, to ta yi jahilai su wa magana taka bahaguwar fahimta. Haka nan kuma za a kawo hadisi mauru'i ko za ka kawo hadisi mauru'i ba tare da kai bayanin cewa mauru'i ne ba, shi ma kayi ba daidai ba, saboda abun gudu kar ya zama kai ɗin nan dalili ne na aiwa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Manzo Allah ko ya faɗa man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar.
No.
Shi yasa babban hanya mafita shine irin wannan ba magana ce da za a yi tsaya a ga ammawa ba, in kuma har an buƙaci a yi ta gare su ɗin to ai da cikakken bayani.
No.
Wannan hadisin yadda ya zo da isnadi kaza mauru'i ne, saboda a cikin isnadin akwai makareci, amma ma'anar da ya kawo, ma'anar da hadisin ya kawo ta zo ta hadisi kaza wanda shi ba mauru'i ne ba, ko ku ta zo ma a aya ta Qur'ani. To ai wannan bayanin dan a gane cewa ba wai lalle ma'anar wannan hadisin ita ce gaba ɗaya addini bai san da haka ba, wadda ta yi ya zamo tana da asali a cikin addini. Kamar misali a hadisin yana magana ne akan a kula da makota ko a tausaya wa ƴan uwa. A to hadisan da suka zo ingantattu a cikin a tausaya wa ƴan uwa suna da yawa. A koyaushe an fi so ga wanda yake Malami ko abin da yake wajibi ba ga wanda yake malami, a duk sanda zai magana akan wani abu, to ya dogara da hadisai ingantattu, sai ya kawo hadisin da yake mauru'i. Idan maganar da yake yi wadda a ita a iya kawo hadisi ra'ifi ne, a iya kafa hujja da shi ko a iya istishadi da shi, yadda wasu malaman da yawa suka tafi a kai, to ba laifi dan ya kawo hadisi ra'ifi, amma dai a guji kawo hadisi mauru'i, a guje kawo hadisi mauru'i. Illa iyaka za a yi hukunci kuma akan hadisi da cewa mauru'i ne, to shi kuma a yi da cikakken taka tsantsan yadda aka faɗa. Yawwa, saboda ka a rushe wata ma'ana wadda take tabbatacciya a addini, alhali ba ana nufin rushe ta ɗin ba. To alhamdulillah. To sai.